Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Mali da Burkina Faso sun aika jiragen yaƙi zuwa Jamhuriyar Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Gwamnatocin sojojin ƙasashen Burkina Faso da Mali sun aike da jiragen yaƙi zuwa Jamhuriyar Nijar. Gwamnatocin sun aike wa da Nijar jiragen yaƙin ne domin ta kare kanta kan barazanar da ECOWAS ke yi a kanta. An tura jiragen ne yayin da Nijar ta fara ɗaukar sojojin sa kai da za su taimaka mata wajen fafata yaƙi da ECOWAS idan akwai buƙatar yin hakan. Gwamnatocin sojojin ƙasashen Burkina Faso da Mali sun cika alkawarin da suka ɗauka na taimakawa Jamhuriyar Nijar wajen daƙile ƙarfin soja da ECOWAS ke shirin yi. Gwamnatocin ƙasashen biyu sun aike da jiragen yaƙi ɗaiɗai domin taimaka Jamhuriyar Nijar ta yaƙi matakin sojan da ECOWAS ke shirye-shiryen ɗauka a ƙasar. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa Burkina Faso da Mali sun ajiye jiragen yaƙin sa kan iyakokin ƙasar a ranar Juma'a. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta rawaito cewa ta yaba da haɗin kan da ƙasashen biyu suka bata, da cewa sun bayyana a aikace wajen cika alkawarin da suka ɗauka da ajiye jiragen yaƙin su domin shirin ragargaza masu shirin kai yaƙi a Nijar. Gwamnatin sojin Nijar ta fara ɗaukar sojojin sa kai a ranar Asabar a shirinta na fafatawa da dakarun ƙungiyar ECOWAS waɗanda ke shirin yin amfani da ƙarfin soja wajen tabbatar da dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasa. Matasa waɗanda ba su wuce shekara 18 ba ne a duniya za su zama 'yan rundunar sa kan wacce aka sa wa suna VDN a taƙaice. Za a tantance matasan ne a filin wasa na Janar Seyni Kountché da ke birnin Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, sannan za a tantance wasu matasan da ke kan iyakokin ƙasashen Benin da Najeriya. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.